Saboda haka abin da nake so da mu a nan wajen yau Allah nasiha, an kaɗaita shi, to kuma a bi shi sau da ƙafa, a kuma lura da shi akan yin mu'amala da shi. Mu'amala da Allah ya ce da mu la yuzi'u ajral muhsinina, duk wanda ya aiki na gari ba ya tozarta shi. Sannan la yuslihu amalal mufsidina, duk wanda yake maɓannaci ba ya inganta aikinsa. To da haka mai mu'amala da shi akan wannan, mai aiki na gari tare da imani, mu kiyaye aikin da yake ba na gari ba, to sai mai mu'amala da shi a haka. Sannan girmama shi ake. Annabi alaihi salamu lokacin da zai rubuta wasiƙa zuwa Almunzir ibn Sawi, sai na Abubakar aka sa ya rubuta, amma tambarin shine Muhammadu Rasulullah. Za ka gan shi a Madina, za ka ga rubutun sosai a ajiye, amma daga ƙasa ake rubutun a yi sama. Aka fara rubuta Muhammadu, sai kuma a samansa aka rubuta Rasulu Allah, sama kuma aka sa Allahu. Saboda haka sai dai ka ce ka karanto daga ƙasa kai sama, ba zai saka sunan Allah a ƙasa da nasa ba. Girmamawa ake. To a wannan munasaban ne nake son ja hankalin masu aikin lasifika a nan gurin da ko'ina a duniya, ba a ambatan Allah sai don girmamawa. Idan kuna gyaran lasifika, kar ku dinga cewa Allah, wulakanci ne. Girmama Allah ake. Yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Duk inda aka ji sunan Allah, to takhsha qulubuhum, zukatan za su raya. Sai dai ka ce testing, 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 amma ba Allah, Allah, Allah ba, ya fi gaban haka. To girmama Allah ake yi a duk abin da za a yi, ka kuma gabatar da shi akan kowace harka. Duk abin da izo itaso, kowane irin abu ka yi, a ƙa'idar tarbiyya ana son a tarbiyyanci mutum tun daga lokacin da aka haife shi, ana ɗora shi akan tarbiyya. Ƙarshen matakin tarbiyya shine a gaya masa duk abin da ya zo a duniya ana ambatan Allah, aka kawo abin da ya shafi Allah da manzansa, to ka ja bakin ka kai shi, kar ka ƙara tofa taka ko ka ɗauka kana da wani ra'ayi. To wannan a dunkule sai in ce na bar shi haka dangane da wato an nasihatu lillah. Sai an nasihatu li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai imani da shi alaihi salam, mu kuma amince masa alaihi salamu, sannan mu yi da'a. Abin da ya ce mu yi, to sai mu yi. Abin da ya ce mu bari, to sai mu bari. Sannan kuma mu so shi fiye da komai, fiye da abu tara. Shi ma Allah sai an so shi fiye da abu tara. Takwas su ne wanda a cikin aya ta faɗa: kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, har zuwa wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Sai an haɗa iyaye da 'ya'ya da mata na aure ko mata aure da mazajensu da 'yan uwa da dangi da sana'a da dukiya da mahaifa, a tattara su ga baki ɗaya. Wannan duk san su so ne na ɗabi'a. To sai ka so Annabi alaihi so na ikhtiyari, wato so na shari'a, ka fifita shi akan wayannan gabaki ɗaya. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa, ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai illa nafsi allati baina jambayya, sai zuci raina da yake tsakanin haƙurƙura na. Sai ce, ai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati baina jambayhi. Wanda zai imani sai ya fi so na fiye da ransa. To da Allah ce annabi aula bil mu'minina. Sai suna Umar ce, ban san haka ba. A yanzu Allah ya rasu da anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Sai ce, al'ana ya Umar. To yanzu imanin ka ya cika. Saboda haka in ya faɗi magana, to ta zama hukunci. Shi sa Imam Malik yake cewa wato kullum kullu qawlin yukhaz wa yuraddu, dukkan wata magana ana iya karɓa, ana iya juyar da ita. Sai nuna kabarin Annabi alaihi salam ce illa Qauli sahibi hazal kabari, sai faɗa mai wannan kabarin tasa ba a juya ta. Mawaƙinsa Hassani yana cewa ma ƙala kana qada'an ghayra mardud, duk abin da ya faɗa ya zama hukunci ba mai iya juyar da shi.